Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
To fa, a karo na farko dai shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Jagaba ya fito ya yi zazzafan martani game da ƙarin da aka yi na man fetur a ƙasar ta Najeriya a kamfanin NNPCL. Masu saurare, ku ma ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji wato dai fa jawabin Jagaba rashin wasan Najeriya Bola Ahmed Tinubu, yayin da ce tabbas fa a kwanan nan za a fara sai da buhun shinkafa akan naira 40,000 kacal, wanda to da ya fa ake sai da shi a kasuwa akan naira 80,000, 90, 70, 100. Masu saurare, amma kafin kai tsaye mu kama ku gudanar wannan rahotanni, za mu so ya kasance wannan shi ne fa kenan. Farko zan ku tashi na kuma barka da ku subscribe da kuma mana alamar ƙara sanarwa baka na kamar labaran a halin yanzu.
Ta fara sayar da tan 30,000 na shinkafa a farashi mai rahusa na naira 40,000 kan buhu mai nauyin kilogram 50. Ministan noma Sanata Abubakar Kyari ne kaddamar da wannan shirin a jiya Alhamis a Abuja, inda ya ce raba shinkafar yana gudana a faɗin ƙasa don magance kalubalen tattalin arziki da ke shafar 'yan Najeriya a yanzu. Kyari ya bayyana cewa wannan tallafin abincin umarni ne daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don tabbatar da cewa 'yan ƙasa ba su fuskanci matsalar yunwa ba, musamman a wannan lokacin rikicin farashin abinci na duniya da bayan annobar COVID-19 da yaƙin Rasha da Ukraine da canjin yanayi suka haddasa. Ya kuma tabbatar da cewa an samar da matakan da za su tabbatar da gaskiya da daidaito wajen raba shinkafar. Kyari ya yi roƙi 'yan ƙasa da su haɗa kai da hukumomin gwamnati da ke kula da wannan aikin don tabbatar da nasararsa. To a dai sha'anin na tattalin arziki, jim kaɗan bayan fidda sanarwar karya farashin shinkafar kuma aka jiyo kamfanin mai na ƙasa NNPC na bayyana cewa daga yanzu man fetur a ƙasar shi zai riƙa yi wa kansa farashi a kasuwa. Mataimakin shugaban sashen haƙo mai na kamfanin, Mr. Adedefo Segun, shi ya bayyana hakan yayin wata ganawa da shi a wani shirin gidan talabijin na TVC ranar Alhamis. Ya ce kundin tsarin mulki bai ƙayyade waɗanda za su tsayar da farashin man fetur ba. To a cewar sashi na 205 da ya kafa a kamfanin, ya ba shi damar sakin fetur don nema wa kansa farashi a kasuwa. Wanda ya kara da cewa dangane da tsadarsa da mutane ke kokawa, batu ne da ya shafi canjin kuɗaɗen ƙasashen waje, kuma ya sake tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa nan da kwana kalilan za a kawo ƙarshen matsalar karancinsa baki ɗaya.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kare matakin ƙara kuɗin man fetur da gwamnatinsa ta yi, yana mai cewa an yi hakan ne domin gina ababen more rayuwa a ƙasar nan. A ranar Talata ne dai aka wayi gari da sabon farashin litar mai daga naira ɗari da wato 617 zuwa naira 897 a farashin gwamnati, yayin da farashin litar man fetur ɗin duk ɗaya ya haura naira 1,000 a wajen 'yan kasuwa. Da yake magana yayin ganawa da 'yan Najeriya mazauna ƙasar China, shugaba Tinubu ya ce ƙarin yana cikin matakan da gwamnatinsa ke ɗauka masu tsauri domin dai ganin an gina ƙasa. Tinubu ya ƙara da cewa babban darasin da ya koya a ziyararsa ta China shine kwatanta irin ayyukan China a nan Najeriya. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta musanta labarin da ke yawo cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙarawa babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun wa'adin aiki. Mai magana da yawun rundunar na ƙasa Muyiwa Adejobi, a cikin wata sanarwa da ya fitar, aka kuma raba ta ga manema labarai, ya ce maimakon ƙarin wa'adin aiki ga sifetan 'yan sandan, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince masa kawai ya ƙara wato ya ƙarasa wa'adin da ya kamata ya yi na shekaru 4 tun bayan da aka naɗa shi a mukamin. Muyiwa Adejobi ya bayyana cewa hakan baya nufin an ƙara masa wa'adi, illa amince masa ya kammala wa'adin da aka sahale masa tun da fari, wanda hakan tamgar ɗaga kafa ne ga sifetan bayan da shekarunsa na haihuwa suka cika 60 a ranar 4 ga watan Satumbar nan da muke ciki. Bisa yadda yake da tsarin dokar aikin gwamnati a ƙasar nan, ritayar ma'aikaci na zuwa ne ɗayan biyu, ko dai cika shekaru 60 da haihuwa ko kuma cika shekaru 35 ana aiki.